Gaskiya malam ya tsima ni nima na ji wani bayani wanda ya kamata a ce duk mai hankali ya tsaya ya fahimci illar Shi'a da inda suka dosa a rayuwarsu. Da malam ya kwatanta su da dabbobi, haka ne. Abin da ya sa wannan kwatancen, Allah dama ya riga ya faɗi masu irin ɗabi'a irin tasu kamar dabbobi suke. Saboda duk sanda za a ce maka ga Alƙur'ani ya ce kaza, ga hadisi ya ce kaza, kai kuma sai ka ce a'a, ni ban yadda da wannan ba. To shine Allah madaukakin sarki ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi sumul bukum allazina la yaqilun walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum wa la asma'u la tawallawhum muridun. Kuma shine Allah madaukakin sarki ya ambata mana ya ce ulaika kal an'ami, irin waɗannan masu kangarewa aya Allah. Allah ya ce yi kaza, ka ce a'a, ba zan yi ba ya Allah. Manzo Allah sama ce yi kaza, ka ce ba zan yi ba. Sai Allah ya siffanta su da dabbobi. Allah ya kiyaye. Abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, 'yan Shi'a, asalin Shi'a, idan kana so ka gane asalin Shi'a daga inda ta ɗauko asali, daga Yahudanci ne, ba addinin Musulunci ba ne. Me dalili na? Asali waɗanda suke jingina ta zuwa ga Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, wannan ƙarya suke, ba mabiyansa ba ne, su ne ma suka kashe shi. Abdurrahman bin Muljam shine ya kashe Sayyidina Aliyu bin Abi Talib a garin Kufa a cikin watan Ramadan a shekara ta 40 bayan hijira. To shi wannan Abdullahi bin Saba'in, wanda yake jingina kansa zuwa ga mabiyan Sayyidina Aliyu ne, aqidarsa ba Yahude ne ɗan garin Yaman, sai ya musulunta. Me yasa? Saboda an ci Farisawa da yaƙi, su kuma suna jin haushin musulunci ya yaɗu a duniya, sai suka ce to ba yadda za a yaƙi musulunci sai an shiga cikin musuluncin sannan a yaƙi musulunci. Ana jin wannan bayanin? Sai ya zo ya ce ya shaida da Allah, ya shaida da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga musulunci. Haka kama ya kalmar shahada. Wannan kalmar shahada ta ba da lasisin musulmai su yadda da shi ya shigo cikin su, ta yadda inda bai faɗe ta ba, ba za su yadda ya shigo cikin su ba. An fahimci wannan? Da ya furta kalmar shahada sai ya samu damar kusancin musulmai, suka saki jikinsu da shi. To ashe shi kuma akwai nifaka a zuciyarsa, ya ɓoye wani abu da yake so ya tasisin addinin musulunci saboda haushin an rushe daularsu. To sai ya zo abu na farko sai ya fara cewa Aliyu bin Abi Talib anta anta. Wai sayyidina Aliyu bin Abi Talib shine Allah, wal iyazu billah. Abu na farko da ya fara yi kenan. Sai na Aliyu bin Abi Talib ya ji labari, sai ya ce a kamo shi, sai ya gudu. Da ya gudu, wanda suke bin sa, sai na Aliyu ya ce a kona su. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce a'a, ba wani, na ji manzo Allah sama ya ce ba wanda yake kona halitta Allah da wuta sai Allah. Sai na Aliyu ya kame, ya ce to kada a kona su, amma a kulle su a prison ko a kashe su. Tun fa a zamanin sai na Aliyu bin Abi Talib. Da ya gudu sai ya riƙa ya rubuta wasiƙa, yake cewa ai sai na Abubakar yayi zalunci, ai kaza kaza kaza. Ya ta rubuta abubuwa da dama, ya ta rubuta abubuwa da dama. A ƙarshe sai ya zama da wannan wasiƙun nashi sun je ƙauyuka, garuruwa, tunda ba zamanin intanet ba ne a wancan lokacin, abubuwa in suka zo sai a riƙa rubuta abubuwa na ɓatanci akan manyan sahabban manzo Allah sama. Amma wannan bawan Allah Abdullahi bin Saba'in bai Yahude da ya ce ya musulunta, alhali musuluncin na ƙarya ne, sai yake yaɗa ƙarya akan sahabbai. Kai kuma da kake ƙauye, in labari ya zo maka, tunda babu waya, ka ce wai ya gaskiya labarin nan kaza kaza, ba za ka iya tantancewa ba, kawai sai ka tafi akan haka. Sai ya samu mabiya da yawa a ƙauyuka. To ana nan ana nan abu ya ta yaɗuwa. Sai na Aliyu har lokacin khilafarsa abin da ya faru ya faru, wannan bawan Allah ya ci gaba da yada abin da ya yada na tadsisi a cikin musulunci. Shine asalin inda aka samu shi'anci. Kaga shi'anci ba musulunci ba ne, yahudanci ne. Kuma za ku ga gasgata magana ta cewa yahudanci shine ya haifi shi'anci, saboda shi'a ita duk wani abu da kake gani ya saba wa musulunci, za ga sun fi son irin wannan abu, kamar yadda Yahudawa ma haka suke. Yanzu barin ba misali abu ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce manzansa sallallahu alaihi wasallama shine cikamakon annabawa, babu wani annabi bayan shi, kuma shi baya aikata sabo sallallahu alaihi wasallam, baya faɗin abu san zuciyarsa. Cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Kuma aka ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. A cikin ayoyin da na karanto, Allah ya ce da manzansa isar da sako, ba dai ba kenan? Kuma Allah ya ce annabin nan nashi baya faɗa son zuciyarsa sai abin da Allah ya masa wayi, ba bi ba kenan? To sai yan Shi'a suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ƙi ya faɗa ƙarara a fili ya nuna Sayyidina Aliyu shine wakilinsa in ya mutu. Wannan me ake ƙaryatawa, aya ko ba aya ba? Ba aya Allah ya ce da manzansa ya isar da sako ba? To anan 'yan Shi'a sun ce manzan Allah bai isar da sako ba. Sannan sun ƙaryata aya ha'ilau, domin Allah madaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An cika addini ko ba cika ba? An cika. Su kuma suka ce a'a, addini bai cika ba, akwai mutane guda 12, al-imamiyya al-ithna ashariya, ma'ana aqida su kenan sunanta, dan saboda sun kudirce wannan limaman guda 12 wanda ba sa sabo. Mu mun riga mun sani aqida ta Ahlus sunna, annabi ne kadai baya sabo, amma duk duniya wanda ba annabi ba yana iya aikata sabo, sai dai alkhairin sa yafi yawa, ko sahabi ne. Ina fata an fahimci wannan. To anan sai suka zo suka sanya wasu ka'idoji daga cikin aqidar su, bayan ƙaryata alƙur'ani da rashin ganin cikar alƙur'ani, kamar irin yadda Yahudawa ma suke ganin ai alƙur'ani ba littafi bane daga wajen Allah, manzon Allah ne kawai ya kirkira, abinda suka ce kenan. Shi kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da azzikra, shine suna alqur'ani daga cikin sunayensa, dan ka bayyana wa mutane. Kenan Allah ne saukar da alqur'ani. Yahuda kuma suka ce a'a, wa ma qadarullah haqa qadarihi id qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Suka ce Allah ma bai saukar da kowane littafi akan kowa ba. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su kai wannan annabi, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas. Ka tambaye su littafin nan at-taura da Annabi Musa ya zo da shi, wa ya saukar? In sun kin baka ansa, ka ce Allah, Allah ne ya saukar da shi. Abu na uku anan shine daga cikin aqidar su shine akan alqur'anin mu da muke karantawa, sun ce suna da wani alqur'ani sunan shi Mushaf Fatima. Ku tsaya ku fahimci wannan ka'idar. Mun sani yanzu na karanto aya cikin suratul Ma'ida, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, ko aya ce wadda ko in ce an saukar da ita bayan dawowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga aikin haji, ainihin wato wasu suka ce da kwanaki 90 da wani abu, ina fata an fahimta. Wasu kuma suka ce a'a, kafin nan aka saukar da ita, kafin ya dawo, amma dai ya maimaita ta bayan ya dawo wajen sahabbansa waɗanda ba samu dama sun je aikin hajji ba, kuma aka saukar da wata quyuman turja'una fihi ila Allah. To tunda alqur'ani ya cika, sai yan Shi'a suka ce a'a, akwai Mushaf Fatima. Shi wannan Mushaf Fatima sunan shi wai alqur'anin na Fatima da manzon Allah ya ce zo ke ƴata ce, ungo wannan, wannan naku ne, wancan da na gaya musu wancan nasu ne. Kun fahimci wannan? Me yake nunawa anan? Kenan manzon Allah ya ha'inci ko? Wanda ya ce manzon Allah ya ɓoye wani abu, ya sunansa, musulmi ko kafiri? Suka zo suka faɗa, malaminsu yana faɗa cikin littafinsa Alkafi da Nahjul Balaga, ina fata an fahimta, yake cewa ainihin wato asalin alƙur'anin nan da mu muke karantawa namu kaɗan ne akan nasu, su nasu ma'ana izifi 60 ne sau uku, ma'ana nasu ya linka namu sau uku. 60 sau uku nawa kenan, akar makalla malliman na 60 sau uku fa 100 da nawa? To izu 180 a alƙur'anin yan Shi'a, mu kuma izu 60. Kun san me hikima su da ƙara wannan? Ba ba sa son sahabbai bane ba. Sai suka ce ai Sayyidina Usman lokacin ba zamanin sa aka haɗa alƙur'ani ba, haka ne ko ba haka bane? Da aka samu saɓani al'amsar garuruwa, to wannan aikin da Sayyidina Usman yayi, sai suka ce ai Sayyidina Usman yayi ha'inci wajen sawa a haɗa alƙur'ani, wanda Sayyidina Usman ba shi yaje ce mutane a haɗa alƙur'ani ba, kwamiti ya kafa yace abinda aka yarda da shi aka tabbatar, sai da aka bi dukka da sai ka haddace kuma ka kawo a rubuce, sannan za a karɓa a yadda alƙur'ani. Kuma sai wani sahabi ya shaida, eh, ta a wajen manzon Allah muka ji. Sai masu rubuta wahayi irin su Muawiya da suka tsana suna zagin Muawiya bin Abi Sufyan, irin su Muawiya sune kutabul wahayi, su Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Thabit da sauransu. Haka suka riƙa bi daki daki. To wai da aka hada tashi hada alqur'ani, sai aka zo ana karantawa Sayyidina Usman. Sayyidina Usman da ana karanta masa alqur'ani, sai ya ji ana karanta ayoyi da suke magana falalawai akan Sayyidina Aliyu, sai ya ce ku dakata, wannan ayar ku shafe ta. A cikin suratul Shar, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak wa ja'alna aliyan sihrak. Wai he muka sanya Aliyu sirikinka, wai shine sai na Ali ce a'a, a shafe ta wannan ayar. Yanzu dan Allah zai yi Allah ya ƙyale wannan? Me Allah ya faɗa a cikin alƙur'anin nashi? Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya faɗa da nunul azama ta girmamawa. Allah ya ce mu ne muka saukar da alƙur'ani kuma mu ne zamu kiyaye shi. Kenan idan aka samu Sayyidina Usman Ya cire wani abu na Alƙur'ani. Kenan Allah bai cika alƙawarinsa na cewa zai kiyaye Alƙur'ani ba. An fahimci wannan? Me wannan aƙidar me za ku bashi a wajen ku? Musulunci ko kafirci? Kafirci. Kowa ya riga ya sani. Sannan suka zo suka ce ai Sayyidina Usman ya goggoge abubuwa, sannan Sayyidina Abubakar ya yi kwacen mulki. Saboda Sayyidina Usman, Sayyidina Umar kai, manzo Allah sama yana kan gadon rashin lafiya, lokacin da zai wafati ya ce a kawo abu a rubutu, sai Sayyidina Umar ya ce a ba ma buƙatar rubutun kaza kaza kaza. Sai suka ce ai ya san wai za a rubuta wasiya, wai Sayyidina Umar ya san za a rubuta wasiyar Sayyidina Aliyu ne zai zama halifa bayan manzo Allah, shi yasa ya ce kada a kawo takarda. Kuma Sayyidina Ali yana gurin fa. Sayyidina Ali bin Abi Talib yana gurin. Yanzu dan girman Allah wannan wani irin hankali ne zai yi da wannan in ba yahudanci ba? Musulmi mai hankali ba zai yi da wannan kurafat ɗin nasu ba. Suka zo suka ce asali duk ayar da ake magana akan muminai tana magana ne akan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Ya suka ce wai Sayyidina Ali shine khairul bariya. Ma'anar ayar shine Allah ya ce innal ladzina amanu, lalle duk waɗanda suka yi imani, waɗanda suka kunji, waɗanda suka yi me imani, ba haka ya ce ba, waɗanda suka yi imani, haka ba ambaci wani mutum guda ɗaya ba, waɗanda suka yi imani wa amilus salihati kuma suka yi aiki kyakkyawa kyawawa, ulaika waɗannan hum khairul bariya, su ne mafi alkhairin halittun Allah a doron ƙasa. Sai suka ce ai Sayyidina Aliyu ake nufi. Ina fata an fahimta, ina kawo mana abin silsila ne. Sannan suka tashi ta'addancin su, suka zo a cikin littafin suka faɗa cewa duk wanda yake ba ɗan shi'a ba jininsa ya halatta a kashe shi kawai. Kai ba tsaya a nan ba, suka faɗi wasu dabbobi, suka ce wannan dabbobin ahalis sunna ne, su ma a kashe su. Kamar bainu, kun san bainu? Irin wannan tsuntsun nan ƙarami wanda ake sawa a keji ana rainansa a gida. Wai wannan tsuntsun wai ahalis sunna ne, shi ma a kashe shi an gan shi. Kanari ko? Yawwa, kanari, eh. Irinsa suka ce wai wannan tsuntsun shi kansa wai tsuntsu ma wai ahalis sunna ne, duk inda a gan shi a kashe shi. Kuma mutanen nan su suka kashe Sayyidina Aliyu, suka kashe ɗansa Hussein, suka yi masa shigo-shigo ba zurfi, suka ce ka zo mu maka mubaya'a, sai da ya zo sai suka kashe shi kuma. Amma sai suka koma suna borin kunya. Shi yasa har kiyama ta tsaya, in dai mutum shi'a ya ce zai yi baƙin kaya, baƙin kai, baƙar zuciya, in ya mutu bai tuba, baƙon makoma kuma wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Kullum kuna ganin suna gantali akan titi, kullum su ne tunawa da mutuwar wane, tunawa da kaza. Yanzu zan tambaye mu gabaki ɗaya mu dan Allah, duk duniya wa muka fi so? Manzala sa wannan duk ba musu, duk mai hankali musulmi ya san manzala kowa ya fi so, ko ba haka ba ne? Hatta da iyayen ma aka ajje manzan Allah ana aka ajje mahaifinka da mahaifiya, wallahi manzan Allah ka zaba, kamar yadda Zaid bin Harisa ya zaba, ko ba haka ba? To amma shi an gaya muku illa abin shi ne, da ka riƙe reshe da ka riƙe tushe, wanne ya kamata ka riƙe? To manzan Allah shine tushe asali, sai na Hussein shine reshe, ko ba haka ba ne? To ku duba yadda ƴan shi'a suke cewa Hussein, Hussein, labbaka Hussein, ba sa ambatan sunan Allah ma ballantana sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai idan an tashi labbaika, wanda a ce labbaika shine in manzan Allah yana raye kira ce labbaika wa sa'alaika ya rasulullah. In kuma aka kira Ubangiji aka ce labbaika Allahumma labbaik, ko ba haka ban kana aikin hajji ko? To amma su zaka ji suna labbaika ya Hussein. Idan za su faɗi su ce Hussein, in za su yi kaza su ce Hussein. Shi Hussein ba zai amfana musu komai ba, su suka kashe shi kuma suna borin kunya, saboda ukuba ce da Allah madaukakin sarki ya sanya irin ta Yahudawa. Ku gane, Yahudawa da Annabi Musa alaihi salam ya ce udkhulul qarya, ku shiga wannan alƙarya, Allah ya umarce ku da ku shiga kuna masu sujada. Wa qulu hiddatun yaghfir lakum, a wata qira'a kuma yughfar lakum khatayakum ko yaghfir lakum khati'atukum. Ba umarni ba ne na Allah. To amma sai fa badala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i ma kanu yafsukuna. Wannan akan Yahudawa, to irin haka akan yan Shi'a su ma. Yahudawa 40 sanatan yatihuna fil ardi, suna dimuwa a doron kasa, suna tafa gabniya, su je can su rasa gano hanya, su dawo su ƙara koma har tsawon shekara 40. Yan Shi'a ma ga su nan, su ne tunawa da bikin mutuwa ne, su ne tunawa da kaza ɗin ne. Amma in akwai ranar da za mu bakin ciki a duniya, ita ce ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Haka ne? Amma ka taba ganin dan Shi'a ya bakin ciki da wannan rana? Ba ma a ce ai bakin ciki ba, saboda addinin musulunci ba addini ba ne na bakin ciki, ka zauna kullum wai ka tuna kana ta kuka, kana kaza kana kaza. Inda akwai wanda manzon Allah sallama zai ce ya ba da wasiya ce in ya mutu a tuna da shi a bakin cikin mutuwarsa, shine kakansa sallallahu alaihi wasallam. Na farko sun bata lokacin su wajen gantali zuwa na Zaria. Za su je su taka da duk inda suke a cikin Najeriya da kafa za su tattaki su je, in sun je gurinsa shi kuma a mota zai fito ya zo gurinsu. Ka ji wani irin taɓin hankali.
Ku taka daga nesa ku je gurinsa, amma shi in zai zo wajen ku, motarsa, jeep ɗinsa zai hawo ya zo wajen ku. Wani irin tunani ne? Tun anan za a gano wannan mutum ba Allah bane a gabansa. Ina da wani tsohon audio da nake da shi, record ne da wani turo min da dadewa, ya ce ka saurara ka ji. Da na saurara na ji bayanin, na kiyaye murya, sai na gane muryar Zakzaky ce a karan farko lokacin kafin ma ya san ma da wani da'awar kwangilar karɓar abin Shi'a ɗin. Farko ya je Iran, da ya je a karan farko bai zama ɗan Shi'a ba, sai ya je ya gani, sai ya ga sallar su ba irin tamu ba, saboda sun tashi sallah akwai wata ƙasa ta Karbala a zagaya ka dutse ne ƙarami, sun ce tafi ko ina daraja, amma mu Alƙur'ani ina aka ce yafi daraja? Eh, Makka. Da Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Ai ƙasar gurin tafi daraja ko? To amma su sai suka ce inda aka kashe Sayyidina Hussein fa, gurin ma sunansa ƙasar bakin ciki aka sa mata suna, amma su sai suka ɗauki wannan ƙasar tafi ko ina daraja. In za su yi sallah yanzu ɗan Shi'a zai za a katari a rashin dace cewa ya biyo hanya zai yi sallah, ballanta ba su yadda ma wai a yi sallah a bayan mu ba, saboda mu in aka yi sallah a bayan mu taqiya ce, dan kada a gane su a ce su yan Shi'a ne, shi yasa suke sallah a bayan mu. Idan mutum zai yi sallah sai ya ɗora dutsen nan haka, sai ya ɗora goshinsa, saboda bai yadda da wannan ƙasar da muke sujada a kanta ba, wai ba ta da tsarki. Dan girman Allah, idan wannan ƙasar ba ta da tsarki, nan ne ta kawo taka mai tsarki ka tafi akai mu, za su iya? Ba za su iya ba. Da haka a wannan audiyon abinda na ji a cikin Zakzaky bayan ya dawo daga Iran, sai ke cewa ya tara mabiyansa yana cewa na je Iran na gani sallar su ba irin tamu bace. Kun san me yasa ya ce haka? Sallar su ana karkatar da goshi haka, ana karkatarwa haka, an fahimta ko nan ko nan. Sannan sallar su kuma ana yin haka, ana yin haka, ana yin haka, ana yin haka, ana tayi ai tayi. Kuma wata sallar tasu akwai mai ruku'i guda biyu. Akwai sallar da zaka yi ma kana kallon dan uwanka, kana kallon sa yana ma magana, kana ba shi amsa, amma ba kai ba za ka yi magana ba. Sallar ɗin Shi'a wallahi ba ƙarya ake musu ba. Duk wanda yake so ya ga wannan tabbacin ya shiga YouTube ya rubuta sallar 'yan Shi'a ko salatu Shi'a da Larabci misali, zai fi ganin wanda za a kawo masa. Kana tafa yanzu duk wanda muke anan ma to gashi ma.